A yayin da 'yan Najeriya ke fama da raɗaɗin cire tallafin man fetur, hukumar daidaita farashin wutar lantarki ta ƙasar NERC ta fitar da wata sanarwa da ke nuna gwamnatin ƙasar ta biya naira miliyan 36,000 a matsayin tallafin wutar lantarki ga 'yan Najeriya. Wannan dai mataki ne wadda da dama daga cikin 'yan Najeriya ke ganin barin jaki ne ana dukan teki. Saboda a ganin su tallafin man fetur shine abin da ke shafan dukkan bangarori na tattalin arzikin ƙasa. A rahoto da hukumar ta NERC da ke daidaita farashin wutar lantarki ke fitarwa sau huɗu a shekara da jaridar Daily Trust ta wallafa, ya nuna cewa a duk wata ana biya wa 'yan Najeriya tallafin wutar lantarki naira biliyan 12 ga kamfanin gwamnatin Najeriya na NBET da ke shiga tsakanin kamfunan da ke tsotso lantarki daga tushe da kuma kamfunan da ke rarraba wutar ta lantarki. Kasancewar kamfanin na NBET mai shiga tsakani wurin tattara abin da ya samu na kuɗaɗen da kamfanonin rarraba wutar lantarki a Najeriya suka karɓa daga 'yan ƙasar. Rahoton NERC ɗin ya ce naira biliyan 141 da miliyan 5 ya samu, maimakon sama da naira biliyan 209 da ake buƙata daga 'yan Najeriya ta hannun kamfanonin rarraba wutar da ake kira discos a faɗin ƙasar. Sai dai duk irin wannan gwaninta da gwamnatin Najeriya ke ganin ta yi ga 'yan ƙasar, akasarinsu na cewa tallafin man fetur suke buƙata ba na wutar lantarki ba.
Idan har mai yayi tsada, to komai fa hauhawa yake. Yanzu in ka duba kamar a cikin yanayin da ake ciki, inda wasu gidajen zaka tarar da masu cin abinci sau uku a rana sun dawo sau ɗaya, wani sau biyu, wani kan ma yakan iya kwana bai ci abinci ba. Kuma duk in ka duba me ya kawo wannan tsadan mai ne. Amma ta batun wuta, akwai gidajen da da yawa ma suna rayuwa ba tare da wuta ba ne. Ɓangaren mai ya kamata gwamnati ta kawo ɗauki saboda ƙasan ya daidaita.
Ka san ita man fetur in ta kara gaba, abinci yana karuwa. Wuta kan ko ba wuta ba mu damu da ita ba. Man fetur din ne in ta kara gaba, abinci na karuwa. Da mo yadda yake increasing, abinci na karuwa, mutane suna shan wahala. Gaskiya rayuwa canju ba kamar na da ba.
Na wutar lantarki ya fi mana gwamnati ta ɗauke nauyinta. Shi ne muke gani wanda ya fi mun fi amfani da shi, wanda mun san dai zai taimaka mana a rayuwarmu sosai fiye da tallafin man fetur. Daga cikin masu harkokin mai ɗin suna da cikin mutanen da suke zunkura abubuwan ya kara zafi sosai don a sake dawo da tallafin man fetur din. To mu ba ma goyon baya a dawo da tallafin man fetur na. Don gaskiya ana cutan gwamnati a wannan harkan sosai fiye da yadda ake tsammani.
A watan Yuli da ya gabata, kamfanonin da ke rarraba wutar ta lantarki a Najeriya sun baiwa gwamnati shawarar sahale musu ƙarin kuɗin wuta ga 'yan Najeriya don rage wa gwamnati nauyin tallafin wutar lantarki na naira tiriliyan 1 da ake bayarwa a shekara. Wani masanin harkar wutar lantarki a Najeriya da bai so a ambaci sunansa ba, ya ce yanayin bayar da tallafin wutar lantarki ya sha bambam da na man fetur.
To inda tallafin ya zo shi na ɓangaren wuta shine transmission, dakon wutar da ake yi wanda kamfanin TCN yake yi. Kamfanin TCN kamfanin gwamnati ne, shi yake dakon wuta daga kamfanonuwa da suke samar da wuta kusan guda 20 da wani abu a ƙasar nan. Shi ne yake da alhakin ya tattare wutar wuri ɗaya baki ɗaya, sannan ya yi dakonta ya kai wa kowane gari na Najeriya domin su kamfanonuwan da suke sayar da wutan su samu sauƙin rarraba ta a cikin gari. To kasancewar shi wannan transmission company TCN na gwamnati ne ya sa za a ɗauka cewa a nan tallafi yake. Gwamnati ba ta cin riba da ta taka kara ta karya a harka ta dakon wuta, transmission kenan. So don haka kai tsaye ba za a iya yanke cewa ga nawa ne kuɗin wuta zai zama ba idan an yanke tallafin.
Gwamnatin Najeriya dai ta bakin hukumar ta NERC ta ce tana cike giɓin abin da ya kamata a ce ya fito daga kamfanonin rarraba wutar lantarki na faɗin ƙasar da ake kira cost reflective tariff da gudanar da jibgin ayyukan tsotso wutar lantarki da kuma sarrafa ta. Lamarin da zai sanya wutar ta yi matuƙar tsada ga 'yan Najeriya idan gwamnati ta zame hannunta. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.